Wai wane ne azalamu wanda ya kowa zama mugun mugun azzalumi, wanda ya zaki zalunci, ya yi kura zalunci? Duk abin da za ka haɗu da shi ya kashe ka, kana ganin azzalumi ne, to wanda shi zama azzalumi. Da Allah ce neman kazzaba, kamar wanda ya ƙarita adalla akan Allah, aka karanta mai aya Allah ya ƙareta, wa kazzaba bisidiki, kuma ya ƙaryatar da alqur'ani, idh ja'ahu, lokacin da qur'ani ya zo mai. Kamar yau duk ɗan ƙungiyoyin duniya kaf ɗinsu sun ƙaryatar da qur'ani, dan ba su yarda da qur'ani kada ke faɗa. Sai Allah ya ce alaisa, to irin wannan mutum mai wannan aikin shin bai kasance ba fi jahannama, cikin wutar jahannama, masa wannan ne mashuya take lil kafirina, ta dukkan kafirai. Duk wanda yake qur'ani, duk wanda ke wani littafi dai na ibada wanda yake ba qur'ani ba ne, to kaji bai da mata juya sai cikin wutar jahannama.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
Sai Allah ce wallazi, wanda dai ja'a ya zo bi sidiki da qur'ani, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, to annabi Muhammad ya gaskata qur'ani, bai da wani littafi sai qur'ani. Annabi Muhammad bai san qawaidi ba, bai san hadari ba, bai san ishmawi ba, bai san Izziya ba, bai san askari ba, bai san risala ba. Allah ya ce ula'ika, to waɗancan wanda suka tsaya kan Qur'ani kaɗai shine littafin su na ibada, humul muttaqun. In kana neman masu tsoron Allah, to su ne.
لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين.
Allah ya ce lahum, suna da ma ya sha'una, duk abin da suke so, amma inda rabbihim, ba inda dole ma ba. Wurin maluma kai sai bakin ciki, sai bakin zagi, amma gurin Allah duk abin da suke so suna da. Zalika, wancan, jaza'ul musinin, to wancan wa shine sakamakon duk mai kyautata aiki, yayi tsaye akan littafin Allah, ya amci sunan musulunci, shi musulmi ne ba dan kowace ƙungiya ba. Musulmi ne ba dan kowace ƙungiya ba. Da kaji an ce musulmi ne dan kaza, to harka ta ɓaci.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ce ba dan komi ba, likafiran lahu, dan Allah ya kankarewa anhum akan su a sawa allazi, duk mummunan abun da amilu suka aikata. Da can yana ɗan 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 ɗan, yanzu ya musulunta, ya yi watsi da duk wani littafin da ba na Allah ba, ya yi tsaye tak akan littafin Allah kawai. To kaji sai Allah shi min sakayya bima amilu, da abin da suka aikata na ƙwarai ɗin nan. Wa yajziyahum, ya sakanka musu, ajrahum, da ladan su na aikin su na musulunci, bi ahsan, da mafi kyawun, allazi, abin da kanu suka kasance amalu, suna aikatawa.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه، ومن يضلل الله فما له من هاد، ومن يهد الله فما له من مضل، أليس الله بعزيز ذي انتقام؟
Sai Allah ya ce alaysa Allah, shin Allah bai zamo ba, ya ku zamo kafin mai kare abdahu, bawan shi? Kai dai tsaye ta kai zaman da ka musulmi, duk irin yadda ake ha maza ha mata, wallahi sai ka kai gaci. Ba wanda ke wani abu da kai kafiri ya jan ido, ran shi ya ɓaci, ya yi baƙin ciki, a ce duk littattafan shi ƙarya ne, kuma bai ya ƙaryatar da ƙur'ani. Wa yukawwifunaka, suna ta tsoratar da kai, billazina, da waɗanda, min dunihi, a ce to tsaya, to kai yanzu in ka ce ba addini da duk wani littafi sai ƙur'ani, to in ka bi ta kama ka kaka za ka in ba ta kama kaka za ka yi? Za Allah ce a sha wa man yudlilillahu, duk wanda ka jera magana kabli da ba da cikin ibada ta Allah, to yana cikin wa man yudlilillahu. Duk wanda Allah ya batar, fa ma lahu min hadin, wani dai mai shirye da shi yayi watsi da littattafai, Ya yarda da Qur'ani kada ake ibada, babu shi. Wanda dai zai gane da shi, ya gane lalle abin da ke riƙe da shi bata ne, babu shi.
ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
Wa man yahdillahu, duk wanda ko Allah ya shiryar da shi, ya dora shi akan titin Qur'ani, ya zama shi musulmi ne ba dan ƙungiya ba, fa ma lahu min mudil, ba wani wanda ya sai batar da shi ya mada dan ƙungiya. Duk duniya ta taru, duk duniya ta koma ƙungiya, shi sai ya mutu musulmi. Sai Allah ya ce alaysa Allahu, shin Allah bai zamo ba bi azizin mabuwayi kuma zintika mai zuƙa hukuma ga duk wanda ya ƙi shi? Wai Allah bai zama mai haka ɗin ba? Bala, Allah ko ya ku zamo. Wala in
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
Allah ce wala in sa'altahum, idan ka tambayi duk 'yan ƙungiyar duniya kaf, wanda ƙungiyoyi daban-daban daban-daban, ɗariƙoƙi daban-daban, ka ce da su man kalakar samawati, wai wane ne wanda ya ci saman nan da kuke ƙarƙashin ta, wal arada, wai man kalakar arada, ƙasar da kuke ƙarƙashin ta, kaf da mai ɗariƙar Tijaniya da mai Izala da mai Shi'a da mai Ƙadiriya da mai Ahmadiyya da mai Nakashmandiya da ɗan Kala Ƙato, dukkan za su yi ƙulun nan lahu, za su wannan Allah ne. Ka ce to shi ko Qur'ani na wane ne? Zai ce maka ainihin Allah ne. Ƙul, ka ce a fara'aitum, to kun ga ma ta da kuna duk abin da kuke ta kira min dunin lahi, koma bayan Allah, duk littafin da kuke, in arada ni Allah, idan Allah ya nuhe ni da durrin da wata irin cuta, ko ta talauci, ko ta yunwa, ko kuma ciwo da haka, hal hunna, shine ruwan nan da kuke ta kira ɗin nan, ka fatu durri, suna iya yaye wannan cutar ta Allah kaina? Wai za su iya? Allah ce an ko arada ni bi rahmatin, idan Allah ya nuhe da wani irin shin kai, hal kunna, shin yanzu su waɗannan ƴan ƙungiyoyin, saboda na ƙi su, mumsikatu, suna iya riƙe rahmatihi, jin kan Allah? Kul, ka ce hasbi Allah, to ni Allah shi ne, alaihi, ga Allah, tawakkaltu, nake dogaro. Haka ne ko tawakkalu ne mutawakkilu, masu dogaro su ta dogaro ga Allah.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Bari abin nan. Kul, ka ce ya ƙauni, ya ku mutane na, i'malu, ku dai ku ta aiki, kowa ya aikin da yake aikata. Duk irin abin da ka san kake, mai bautar wuta ya bauta mu wuta, mai bautar ice ya bauta mu ice, mai bautar iska ya bauta mu iska, mai bautar ruwa ya bauta mu ruwa. Allah ya ce kowa ya je ala makanatihi, akan matsayin shi. Makanatihi, akan matsayin ku. Inni amilu, ni ma ma'aikaci ne, ni ma ina nan ina irin nawa aiki, amma fa ku ji da kyau, da ni da ku, fa sawfa ta'lamu, lalle da sannu za mu ku sani wane ne batacce, wane ne shirye. Man wanda ya atihi za ta zo mai azabun azaba yuzihi ta kunya da shi tun duniya, wa yahillu alayhi, ya sauka akan shi azabun azaba muqimun wanda ba ta kushe har abada.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه وما ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce inna, lalle mu, anzalna alayka, mun saukar a kanka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, alkitaba, littafi ɗaya, kuma linnasi, duk wani wanda da ɗan mutum ga duniya to littafin shi ɗaya ne. Da an ganka da littafi biyu sunan ka halakakke.
Sunanka ɓatacce, sunanka feka, kuma bil haƙƙi littafin kuma ya sauka da gaskiya akan mutane. Wa man ihtada, wanda ya shiryu ya riƙe wannan littafin guda ɗaya, ya zame mishi littafin ibada, Allah ce fali nafsihi, bai yi ibada nan don uwar shi ba, bai yi don uban shi ba, bai yi don matar shi ba, bai yi don ƴaƴan shi ba, kuma bai don ƙasar shi ba. Wa man dalla, wanda ko ya ɓace, fa inna ma abun sani ya dullu alaiha, batan shi na nan kan shi. Wa ma anta, kuma baka zama wa kai annabi, alaihim akan su wakilin wanda zaka zo ka jagorance su, kai musu jagoranci gaban Allah. A'a, bakin ka kudu kai wa'azi, ka ce ga abin da Allah ce, wanda ya aikata ku shiga aljanna tare, wanda yake kuma ya je wuta.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل لو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Allah ya ce Allahu Allah dai, Allah nan dai guda ɗaya, ya tawaffal anfusa, kaji ba wanda ke karɓar rayuka kaf ɗin duk duniya, da ran gabas da ta yamma da ta kudu da ta arewa da ta Amerika da wadda take nan Afirka, duk inda take Allah ne kawai ke kashe ta. Allah ya ce hina mauti ha, lokacin mutuwar ta, in dai har yayi, kashi sai lokacin mutuwa ya ake mutuwa, in dai lokacin yayi to ba da ke karɓar ran Allah ne. Wanda ti da wanda malam ta mut fi manamiha, da wanda za ta yi barci din, kaji barci ma kanin mutuwa ne, shi ma lokacin nan Allah ne kuma yake yi maka wannan aikin. Wa yumsiku, sai Allah ya riƙe a cikin barcin, allazi wanda qada alaiha mauta. Za ce yanzu malam ya shiga barci, amma an tada shi ya tayi sallar asar, bayan azhar ya kwanta, amma shiru. Ayi aya ce na malam ai kuma da shi kenan malam an tafi. To Allah ke wannan aiki. Wa yursulu, kuma sai ya aiko al-ukra, wata ranta daban, ita ma fi manamiha, ta yi barcin ta tashi, ita ma ba dan ta waƙi ma Allah dabara ba, dan ta buwaye Allah ba, ila ajalin musamma, ita ma zuwa ga lokacin da aka ɗiba mata. Ko da ya barci shekara 80 ke da sauran shi, yana shekara 40, to sai 40 ɗin nan sun zo, zai ta barci yana tashi, zai ta yana tashi, sai lokacin ya yi. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan, wala ayatin, akwai ayoyi, amma li qaumin yatafakkaru, ga mutane masu tuntuntuni. Sai mai tunani kadai shi za a karanta ma Qur'ani, san lalle Qur'ani littafin Allah ne, ba na mala'iku ba ne, ba na aljannu ba ne, kuma ba na annabi Muhammadu ba ne, daga Allah ne, Allah ne shi. Am ittakhadhu.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون.
Allah ya ce am ittakhadhu, shin wai koko suna ta riko ne wai da ake ce musu ga Allah, ga Allah, ga Allah, sun bar Allah. Min dunillahi, kuma bayan Allah, shufa'a, masu ceto. Wai kaji dalilin suka kirkon Qur'ani saboda suna da masu ceton su. Dalilin suka ƙi su musulunta saboda suna da masu ceton su. Kul, ka ce a walau kanu, shin wanda aka ce suna ceton koda sun kasance la yamlikuna shay'an, ba su mallaka komi, ko kire ido shi ke ciwo bai iya maka shi sabuwa, wala yaqiluna, kuma ba su da hankali, ko da ba su da hankali. Ka gani kenan da afaɗani wal maɗali, da raunin wanda ake bi da mai biya, wanda ka biya bai kuma da maka komi ba. Allah kare mu. Qul.
قل لله الشفاعة جميعا.
Dalili.
له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Allah ce kul, ka dai gaya musu, ka ce mu masu neman ceto su juyo hankalinsu zuwa ga Qur'ani su shi da kyau. Ka ce lillahi shafa'atu, na Allah ne wannan mai lallan haƙuri ɗin nan, ashafa'atu, ceto jami'an gaba ɗaya, ceton duniya da lahira na Allah ne. Duk inda ka wada, in Allah bai cece ka ba, mai iya ceton ka. Baka san dalili ba.
Lahu, na Allah ne, mulku samawati, mallakar samai. In dai baka da mallakar samai, to ba ka kai ceto. Wal ardi, shi ke da mallakar ƙasai. Summa sannan ilaihi, zuwa ga Allah ne, turja'un, makoma take ta kowa da kowa, da arne da malamin da annabawa da mala'iku da aljannu, duk gurin Allah za a yi. In ko ka san lalle gurin malamin ka ne za a yi, shi zai bincike, to lalle kana da gaskiya, riƙe abun ka kan. Amma in dai ka san gurin Allah za a yi, to wallahi saki malam kama Allah.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Kuma
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Ai haka ji ku. Sai Allah ce wa iza zikira Allah, duk lokacin da ake ta ambaton Allah, kuma Allah wahdahu shi kadai, bai ji an ce Ibn Kulkul ba, bai ji an ce dan mashishiya ba, ishma'azzat, sai ta kumbura da takura, qulubul ladina, duk zukatan irin waɗanda la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su yarda ba alkiyama babu ceto. Da ya ji in Qur'ani da ake karantawa a ce ba ceto ba, ga ceto nan ya zo duniya, littafin Allah ne zai cece ka, ka riƙe shi kai aiki da shi. Sai zuciya ta kumbura ta ce to wannan shugaban suko waliyan nan suko shi an ka aje su zaman banza suke. Amma wai za su kira lazina min dunihi, da ka ce kama kala Ibn Kulkul, sai ce kai haba kai malami, idza hum, sai ga su yastabshiruna, suna ta farin ciki a cewa wannan malami ya san wa'azi, ya san hadisi, ya san fiqh, ya san hadisi, ya san tafsir. Allah kare mu.
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Qul Allahumma, kace Allah dai, wannan Allah dai guda ɗaya wanda ya aiko Qur'ani, wanda ya aiko Annabi Muhammadu da littafi ɗaya mai suna Qur'ani. Fatirar samawati, shi ya ƙage halittar samai ba tare da wani ya kama mai ba. Lokacin da Allah ya yi sama ba mala'ika, ba aljani, ba mutum, Allah ya yi sama. Wal ardi, lokacin da Allah ya ci ƙasa ba mutum, ba aljani, ba mala'ika, balle wani ya kama ma Allah. To don haka alimul gaibi shine masanin duk abin da ke koyi ko ina yake, wa shahadati, da abin da ke cikin sarari. Anta, to kai Allah kai kadai da hukum, kai kake hukunci baina ibadika, tsakanin bayinka, fi ma kanu, cikin duk abin da suka kasance fi ciki, yakhtalifuna, duk irin sabanin da aka yi, to aka zo na Allah za a rarrabe shi. Kuma da me za a rarrabe shi? Da Qur'ani. Wannan littafin da kake ƙi nan duniya, shi za a ɗauko a bincike aikinka. Ka san ko dai ba ka cewa ka kabli da ba cikin Qur'ani. Da an samu sallar ka ka mutu kana kabli da ba'adi, to fa ka mutu, ka ga lalace, ka ga bani, ka ga harkar sai wuta. Allah kare mu. Walau anna lil
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Allah ce walau anna lil ladina zalamu, da akwai ga duk ƴan ƙungiyoyin duniya kaf, ma fil ardi jami'an, a ce su ne suka mallaki duk abin da ke cikin ƙasa, kuma a rayuwar ta duniya ya mutu ɗan ƙungiya, wa mislahu, da kwatankwacin wata duniya, ma'ahu, tare da dai waccan duniya ɗaya. Allah ya ce laftadau bihi, kai da sun yi fansa da shi, min su'il azabi, daga mummunan azaba, yawmal qiyamah, da wannan tsayuwa. Ba ka san dalili ba. Wa ba da lahum, ya bayyana gare su, min Allah, ga Allah, ma lam yakunu yahtasibuna, abin da ba su zato ba. Ba su zato aikin banza ne suke. Su ganin shi kawai wannan azumin da yake na kwana 6 bayan watan Ramadan, kawai shi ɗan aljanna. Wannan sallar da yake bayan azhar raka'a, kamin azhar raka'a biyu, bayan azhar raka'a biyu, gani yake aikin ƙwarai ne Allah ya sa shi. Sai ya tace Allah ce ina aya da nace ka bi wannan aikin? Babu ita. Duk abin da babu aya, in ka yi shi ka aikin banza. Wannan shine hasararre. Allah kare ka san duniya wal akhirah.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce wa bada lahum, kashi duk aikin nasu ya bayyana gare su sai a duk mummuna. Kashi duk aikin da ya duniya ya yi haji, amma ashe mummunan aiki ke yi. Ya yi zakka, bai yi wa da Allah ce mummunan zakka ce yi. Ya yi aure, bai taɓa zina ba, matan shi huɗu, yana kare kanshi, aikin banza ya yi. Allah ce duk abin da suka aikata kafin shi mummuna ne. Ma kasabu na irin da aikin suka aikata. Dalili wa haƙa bihim, ya cancanta ya sauka gare su ma kanu, duk abin da suka kasance. Allah ya ce bi da shi ya sa su kashi duniya Qur'ani suka riƙe ma izgili. Qur'ani, mabiyan Qur'ani, masu addini da Qur'ani ake ma izgili. Kai ka riƙe Qur'ani littafin Allah, kuma an ce kai makiyin Allah ne. Ka riƙe littafin da Annabi Muhammad ya zo da shi, kuma an ce kai makiyin Annabi ne. To wannan littafi za ka riƙe ka zama masoyin Annabi? A gwada mini littafin Annabi Muhammad. Malam, kun kai littattafan ƙwarai ba akwai shi. To, Allah kare.
وإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce bai za masa insana, idan ya shaƙi ɗan mutum durrun, Allah kare mu, cuta ko ta talauci ko yunwa ko yaƙi ko wata ƙiyayya, ga nan dai inda aka ce durrun iri iri masifa ce. Da ana Allah ce zai ta kiran mu kullum, kiran Allah ce. Iza lokacin da kawai sun masanin iza ƙauna muka canza mai wannan masifa da koma ni ni'imatan, ni'ima minna daga gare mu, kaji daga Allah ne. Allah sai ka ya ce inna ma abun sani utituhu, lalle na san an bani wannan ala ilmin. Na ta wurin Malam Idris, ya ce mai yin haƙuri kawai. Ya ni istihara, ya ce ai wani ne ya sa maka kaza, bakin mazuru ya sa ma cikin kaya, amma shi kenan wannan magana ta kare. Bal Allah ce a'a, hiya ta fitina jarabta ce, walakin sai dai walakin aksarum, sai dai ƙasar mai yawan su la ya'lamu, ba san, ba su da ilimi haka wasan duk abin da Allah ya baka jarabta. Ko irin wannan abu ne, duk irin abin da Allah ya baka, in ma talauci ne jarabta ce, in arzikin ne jarabta ne, in ilimin ne jarabta ne, in iko ne jarabta ne, amma dai ai ƙoƙarin a ci jarabta. Kada
قد قال لها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Kada hakikan kala ha sun faɗi irin wannan maganar ba allazina min qablihim, wanda ke gabanin su, ƙarin da ya faɗi shi. Allah ce ba ma agana, amma ba ta wadatar ba an ma akan su ma kanu ya kasu duk irin aikin da suka aikata ba in wannan musu komi ba. In ka ji aka ce aiki wanda ake tsammanin kamar na ƙwarai, ka ji aka ce ba in wani ba na banza ne, shi ba a batun wani shi. Da ka ji an ce ba in wani komi ba, to kana yin kusanci ne, wataƙila kana ganin kuma da Allah ce a yi, amma kuma umarnin ba na Allah ba ne, tsarin malama. Allah kare.
فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Allah ya ce ba sa ba mu sai ta same su sayyi'atu mummuna ma kasabu na duk abin da suka aikata. Kaji duk irin abin da aikata duk mummuna Allah ya kira shi. Allah ya ce wallazina zalamu, wanda suka yi zalunci a duniya, masu wani littafi, wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humuz zalimun. Daga ce an ce ma azzalimi. In dai kana da wani littafi na ibada, in dai ba Qur'ani ba ne, to sunanka azzalimi. Allah ya ce min haula, daga waɗancan wanda suka riko da wani littafi wanda ba na Allah ba, sayusibuhum, da sannu zai ta samu su sayyi'atu mummuna ma kasabu na duk irin aikin da suka aikata. Wa ma hum ba zaman to ba bi mu'jizina, ko masu buwaya Allah. Babu inda za ka bi a ce ka tsere ma Allah ko ka buwaya Allah, bai yiwa. Awalam
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allah ya ce awalam ya alamu, shin yanzu ba su sani ba ne?
Anna Allah, lalle Allah ba ya wasu da rizqa, shi ke shimfiɗa arzikin shi liman ya sha, wanda yake so. Qala Sulaiman, wataƙila ka sha ganin irin wannan, ku tashi da wawan cikin ku wanda komi nashi na wawanci ne, sai ka iske shi ne Allah zuwa ma arziki. Wani a gwada maka ba dibara ba ce, ba wayo ba ne, kuma ba ƙarfi ba ne. Wai kadiru kuma abin ƙato mashi ƙarfi dan ƙare ko halalan kai sai ka makarkata da ƙarfin sa da zai ci da kanshi. Inna fi zalika, lalle a cikin wancan wa la ayatin, akwai ayoyi li qaumin, ga mutane, yu'minuna, masu imani. Wannan kaɗai ya ishe ka ka diba ga dan ƙareren ƙato, komi zai iya yi, amma Allah ya ɗaure shi, bai ya ci da kanshi. Sai ka iske wani ɗan mitsitsi ƙarƙashi na ne yake yana ci yana sha, amma shi bai ci da kanshi.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce kul ya Rasulullahi, ka ji duk abin da zai faɗa in dai na magana addini ne, in dai na addini ne, to sai ka ga Qur'ani, kuma sai ka ji umarni da Allah ba shi ne ya faɗi wannan abu. Allah ka ce ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina mabannata, ala anfusihim, akan kawo da sun yi barna, ya yi sata, ya yi kisan kai, ya yi zina, ya yi ƙarya, ya yi hukunci da littafin da ba na Allah ba, ya kashe aure da littafin da ba na Allah ba. Sai Allah ce to in dai kun ji Qur'ani har kuka tuba kuka dawo, to la ta kana ku kawai ku yanke kamna min rahmatillah, da kishin kan Allah, ka ce ha mu ai wanga abu da muka yi kuma ai ina kuma shikenan ka ai haƙuri. Inna Allah, lalle Allah ya gafiru zunuba, yana yafe zunubai jami'an gaba ɗaya in dai aka tuba. Kawai ko da zunubin ya tokare sama da ƙasa, in dai ka tuba, to na zancen wa'azin su malam Yusuf da aka ce kamar yau ko mutum ta yi duk an kan shi. Inna lalle shi Allah huwa al-ghafur, shine mai gafara, ar-rahim, kuma shine mai jin kai, ba mai ci addami babu shi wanda zai ce Allah wannan mutumin wa tsohon mashayi ne, to ya tuba, kuma Allah shi ya tuba ɗin.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Wa anibu, Allah ce ku dawo, ku dawo ila rabbikum, zuwa ga Allah. Amma wannan kai kuskure malam, sai kun ji wannan wai wa aslimu ya ce an yi a malama ku diba mana. Ni na tabbata na san dai ƙungiyoyin da ke cikin duniya yau, in aka ce wanga ɗaya ne aka ce an koyi mugun abu.
Haka ne aka ce.
Aslimu yake.
Haka ne.
A'a malam, a'a, ba ka ganin shi kyau ne.
A'a, wa aslimu dai ne, ko kaka za a buga haka yake.
Duk yadda an ka yi.
Duk yadda ka juya.
Babu kowace ƙungiya wadda aka ce komo gare ta.
Babu.
Duniya ko kaka ka juya, wa aslimu ne.
To shikenan malam. Shikenan.
Musulunci.
Eh, na bi.
Yawa.
Eh, na bi, ban sha ba. To kun yi an kungiyoyi wa kun yi kunya.
Kwarai kuwa.
Kaji in aka tuba mi aka yi? Ila rabbikum, zuwa ga Allah. To asali mu lakum, ku mi wuya ga Allah, shine wa musulunci. Ba an ɓaci kowace ƙungiya aka ce ka yi ta ba, musulunci aka ce ka yi. Kuma ka musulunta min qabl, tun gabanin an yi a ce kumul azab. Kaji tun azaba ba ta zo muku ba. In azaba kuma ta zo sun masannan latun saruna. Wani duk wani mai taimako wanda za a ce wannan mai taimako ne, ko wani bafade ne wanda ya iya fadanci, ya iya daɗin baki, a ce ya ce wurin Allah ce haba Allah, wannan ɗan malam wane ne, haba Allah, a ce ɗan malam wane yana aljanna ɗan shi na wuta, to babu shi ba.
Babu shakar.
Babu shi. Kuma ka gyara tun daga nan duniya, ka mutu kana musulmi, ka ceci kanka ga Allah. Ka ji ba wani ba ne wanda kai ne zaka ceto kanka ga Allah, kai ne da kanka da kanka, amma tun nan duniya.
واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
Ka ji kuma wata babban ba, bayan ka tuba ɗin ka komo ma Allah, to wata bi'u, sai ku bi a hasana mafi kyawun ma, ka ji mafi kyawun, in ma akwai wani abu mai kyau to mafi kyawun.
In ka ce Buhari na da kyau, to wanda shi kyau Allah ke so. In ka ce risala tana da kyau, to wanda shi kyau Allah ke so. Duk abin da ke gare ka ce mai kyau, to wanda shi kyau Allah ke so. Allah ya ce dan ka gane shi, sai ya ce to ma unzila ilaikum. Kaji mai kyawun nan wanda aka saukar da shi gare ku. Kuma saukar min rabbikum, ba min indi ulama ba, daga Allah. Ka riƙi Qur'ani min qabli, tun gabanin an yi a ce kuma azabu, tun azaba ba ta zo muku ba. Ba ga tan kwatsam. Daga an ce ina malama ne yanzu yanzu nan ya zo da masallaci zai shiga zaure ya tuntuɓe ya mutu. Ya mutu kawai shi ke. Wa antum kuma kula ta shi'uruna, ba ku sani. Shekaran jiya, jiyan ga wani makwabcin yadda ya matsa ma ɗan makwabciya ta ta shi kamun kihi. Ya matsa mai, ya matsa mai. Ya ce wani ko tsutsa ba mu, ya ce bari in tashi su. Yadda ya shi ya zo suka tafi suka je suka hau jirgi, jirgi ya kihe su, shi ɗaya mutu. Sai yau aka gawo shi.
Wanda aka matsa.
Wanda ya matsa ɗin dai, wanda ya matsa ɗin dai sai a kai. Wanda ya matsa sai a kai.
Kai da kanka. Sai ka
Yan makwabciyar mu. Wallahi.
Haka Allah ya kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam tai.
أن تقول نفس يا حسرتي على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Allah ce dalilin da ba yake umarnin ku, yake tsoratar da ku, yake gargadar da ku, yake ce muku riƙi Qur'ani. An taqula, domin kada ta faɗa nafsun, kaji ni kira an kama kowace rai. Gaban Allah ta ce ya hasarata, ya nadama ta, alama faratu akan sakakin da na yi fi jambillah cikin addinin Allah. Na bar addinin Allah duniya. Ashe addinin Allah shine musulunci. Ashe littafin Allah shine Qur'ani. Yana faɗi banza, Allah bai saurare shi. Allah bai saurare shi. Ya ce ko da kuwa ce ne wa in kuntu, ko da ke na kasance da minan safi a duniya izgili nake ma mabiya Qur'ani. Da na ga musulmi sai ce ga dan Kala Kato. Ka ji wai shi wurin shi musulmi, shi dan Kala Kato. Allah tsine wa dan Kala Kato duk inda yake cikin duniya. Duk inda dan Kala Kato yake Allah tsine mai, ba mu gama da koshi dan shi ne dan Kala Kato. Duk inda yake Allah tsine mai albarka.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين.
Allah ya ce dalilin da ba Allah ya aiko Qur'ani kuma ba a sabke shi ba na naka kace ai wani zamani za a zo a binciki Qur'ani ake babu komi, takardu sun koma wani san an ɗauke babu komi ciki. Allah ce to an ta kula dan kada ta faɗa ita rai ta ce lau anna la hadani, da dai Allah ya shirya da ni ya bani Qur'ani,